Wai mai ainihin nufin Allah ga bayi?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi nufin Allah ga halitta baki ɗaya.
La ilaha.
Muradin Allah ga halitta baki ɗaya halitta Annabi Muhammad, wannan shi ne a cure.
Wasu kuma sai su ce wai ai wa ma arsalnaka wa ma khalaqtul jinna wal insa
illa liya'budun. To ai Sharif, ibada ce ban san me ma'anar ibada ba.
Su zato suke sallah, azumi.
Ai ibada a wajen Allah, ainihin abin da ke nufi da ibada, don haka Abdullahi bin Abbas ya ce ya anibi ya abuduni ya arifuni. Haka Abdullahi bin Abbas ya faɗa.
Tafsiri haka haka.
Yawwa, shugaban tafsirin duniya.
Na'am na'am.
To kaga ashe sanin Allah shine ma'anarsa manzon Allah. Domin ibada da muka ɗauka, azumi, sallah, aikin haji, duk wannan wasu ƙwayoyi ne da ake ba wa mutum ya sha don ya gyara ruhinsa, ya gano abin da Allah ke nufi. Muradin Allah ƙwaya ɗaya tak shi manzon Allah, ba na Allah ba da muradin da halitta. Da haka wata aya ma ke cewa wa laqad karramna bani adam. Sharbi na ayata da juna ba. Allah ce ya girma dan adam. Mun sa girma shi yin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan zuhurin a cikin sa. Da haka duk abin da Allah halitta ya da dan adam, shi ko dan adam dan annabi aka yi shi dan ya san annabi, ya bi annabi, ya gano annabi, ya yi abin da Allah yake so a cikin manzo Allah. Wannan shi ne da Allah na ba da wani muradi. Tunda ka duba wani hadisi da manzo Allah ke faɗa, alkiyaman ma za a tashe ta ne dan a gano ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dai gurgudu in ba za a gano shi ba.
Wani abu da ya zo kaina.
Na'am.
Idan ba annabi ne manufa ba, da Allah ba zai ce zai ɓata aikin sai na Abubakar da Umar ba.
Na'am. Wannan wato aya ce mai girma, ya ishi mutane su gano. Ka duba dai irin girma na sai Abubakar ɗin yadda ya ƙoƙari da sauran sauran sabon, amma ka duba ba Allah ya ce ku riƙa magana a ƙasa ƙasa. Yana da abin su ta ne mu kira ba mu ba.
Dama ba kuma munafukai Dan mutane su gane waɗannan fa masu muƙamin ne.
Ba munafukai ko. Wanda duk duniya, duk musulmin duniya ta faɗi masu girma ne. Ya ce to la tarfa'u aswatakum, kar ku kuskure ku ɗaga muryar sama. Yana magana da ƙarfi kuma ku yi a'a. Ƙarshe sai ya ce sai aikin ku ya ɓaci ba kuma sani ba.
Inna lillahi.
Duk aikin da suka gaba ɗaya sai ɓaci.
Sai na Abubakar da Umar da komai da 'yan Badar.
Duk aikin da duk da su aka yi.
Da komai.
Ka duba da aka faɗi matsayin Badar. To amma saboda kalma ɗaya ta hau kan kalmar manzon Allah sai a shafe mutum.
Da farko ma dai ya yi lazina amanu la tuqaddimu.
La tuqaddimu la tuqaddimu bayna Ashe kaga da kun ganganci kuka taɓa annabi Allah kuka taɓa, sai babu space.
zo bayna yaday Allah wa rasuli. Wani abu da ya zo min, magana ka ta farko, cewa wa'yancan wasa'ilu ne na riskar annabi.
Dukansu.
Saboda abu aka yi gaban manzon Allah da sai na Abubakar da Umar, wannan ya ce a sa ƙaƙa, wannan ya ce a sa menene.
sallallahu alaihi wasallam Amr ibn Walid.
Sai Allah ya ce kada ku ƙara shiga gaban Allah da manzon Allah, kuma annabi ne kawai a gurin.
Abin da ya sa Allah ya musu haka, wannan karatu ake da halitta don su tafi a hankali. Shi yasa na gaya maka duk ibada wasa'il ne. Ai kaga cewa kasu shugaban Allah da annabi ba ku nace la tuqadu bayna billahi, ba wani ne ya ce ba.
Wa rasulihi.
To shi yake su karatu.
Na'am.
Wannan risala nake sun ga maka ba za su ta risala.
Na'am.
Saboda ayyin mukamin yanke din shi ne.
Na'am.
Wani risala ita ce wasa'il.
Na'am.
Da aka bar su ana kada shugaban Allah shi ne magana. Da aka ce da manzansa, ai shi ne ainihin bayanin.
Na'am.
Kamar shi ne tafsirin. Ka gane ko? To ba a gane annabi sai da wasa'il.
Wato duk abin da za ku nema na Allah, in annabi ya faɗa to Allah ya faɗa.
Baka ji wata aya ba? Cewa ya lazina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli, bai ce iza da awakum ba. Iza da aku.
Da ma ya huiku.
Kuma kaga ya lazina amanu ya ce.
Shabu ƙarƙashin wannan ayar akwai wani hadis.
To.
Wannan ayar so nake mu bata zama guda.
Da kyau, Allah Allah san na rayu.
Huwa manzala ya kira wani sahabi bai ansa ba.
Eh, yana
Za ka yi mana labarin shi. Amma zama guda.
Zama guda kyau.
Inda nake so mu je dan mu ƙara gaya wa mutane manufar Allah da halitta kaf.
Na'am. Ba wai sallah bace ko azumi.
Shine manzan Allah.
To wani ya kamata su gane.
In ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji, ka je jihadi, komai ka cika, ba ka ganin girman annabi, ba ka san annabi, za ka wuce Sharif?
Ai ba ma mutum ba bai yi ba. A wajen Allah bai yi ba.
Me za ka ce game da kisar ɗan Salulu?
To ka duba dai irin tsayin abubuwan da aka yi.
Ka duba bayan ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za a faɗa ta gurguje shi ba abin da ba da su ba.
Babu.
Amma ka ji da ya mutu shi ya isa ta mu da hankali.
Haka.
Sau yaƙin manzo Allah zuciyarsa. A ɓoye ne ma ba. Tuna fili musulmi ne.
Haka haka.
Da shi ake cin abinci, da shi ake sallah a fili.
Haka haka.
Amma munafiki ne. Sharif, amma ka duba da ya mutu me ya faru?
Haka.
Sharif, manzo Allah fa rigarsa ma ya sama.
Wallahi. Wannan abu na ɗagan hankali.
Bayan ya sama rigar, Sharif ya zo ya masalla.
Mai sallah.
Sharif ya kai shi cikin kabarin, ya shiga kabarin.
La ilaha.
Ya sa shi a cikin kabarin.
La ilaha.
Amma ya Allah ya ce.
La ilaha.
Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Istaghfir lahum aw la tastaghfir.
Da farko ma ai kaga ce sai ga Jibril, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri.
La ilaha.
Ba manzo fito daga cikin masallaci, daga cikin makabarta fito, sai ga rigar ta sa gefe, sai ce sai tsammanin ba za mu rama ba.
La ilaha.
Me jawo? Wai ka taɓa hurumin manzo Allah.
La
Annabi taɓa ba ya san annabi haka duk abin da aka yi bai karɓa ba. Ka duba Aba Jahal, Abu Lahab kai, Abu Lahab, ka duba irin kiyayya da musibu ba abin da bai ba. Sharif, dan wani lokaci ne bai fi minti 5 ba yayi murna cewa an haifi matar ɗan uwansa ta haihu, matar ƙaninsa. Ba ba annabi ne, ba magana annabi yake ba. Murna ke matar ɗan uwansa ta haihu, ya yanta kuyanga. Sharif, idan ka bi kisar ba wuta yake ba.
La ilaha.
To an ce duk juma'a ko duk litinin ana buɗe masa kamar faɗin birane a wani hadisi. Ana yana tsoron abu na da ruwa da wani ya ɓata sa. Sharif, mai zara sa akwai hadisin da ya ce da za a ɗauki allura a tsoron tsinin allura na aljanna ka sa shi a wutar Da mutum gaba ɗaya sun sai sun abin nan.
duniya.
To Sharif, kaga kenan aiki fa yi mai kyau, mummuna ya biyo ba amma bai goge shi ba. Mummuna ne bai biyo ba.
Wato in na zo kan wannan na kan tuna har sakonsa na ƙarshe da ya gaya ma Abdullahi bin Mas'ud. Amma duka daga haka Allah bai shafe ba.
Bai shafe ba.
Yake kallonsa da wannan.
Abin da ke son mutane su fahimta, Sharif, ba fa mai kyau ne ba mara kyau ba. A mara kyau ne ba mai kyau, amma tun da yancin annabi Ba kuma ne annabi ne ba annabi ba.
Annabi ne.
Ina ne ba annabi?
Amma tun da Annabi Muhammadu ne, dole Shi.
Tun da yin sun an ba.
Wannan kuwa tun da ya juya wa annabi, to kuma baka san wani abu ba. Sharaɗin mu da annabi, walau annahum idh zalamu
anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wa astaghfiru lahum rasul lawajadu Allah Lamul qasmi.
ta'ala lamul qasmi. Amma banda dan salo.
Dan salo.
Dan ya raina manzon Allah. Sharu mu haɗa bidiyo na
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.